Bidiyon da ake fito da su daga cikin gidajen yari na ainihin wato Alu Asad, waɗanda suka riƙa ɗaura mutane suna gana musu mugunyar azaba a tsawon shekarun da suke mulki, sun isa su zama dalili akan zaluncin su da fin ƙarfin da suka nuna wa talakawa. To fa yanzu babu su, babu labarin su, kuma wannan farawa ne, domin kuwa bayan shi wancan ya mutu, Allah kaɗai san me yake girba a kabarinsa. Shi kuma wannan wanda yake raye, Allah kaɗai san wani irin ƙasƙanci da wulakanci zai fuskanta a duniya gabanin ya koma ga Ubangiji sakamakon talakawansa da ya zalunta. To amma duk irin waɗannan ba sa zama darasi ga 'yan uwansu masu mulki a lokacin da suke mulki. Da yawa daga cikinsu sai abin ya kuɓuce musu su zo hawan jini ya kama su, ciwon zuciya, ba dan sun rasa komai ba, a'a, sai dan ba su tsaya sun taɓuka arziki ba, kuma gashi lokaci ya ƙure musu. Abin da yake faruwa a jihar Sokoto na rashin tsaro yana ci gaba da ci ma al'ummar jihar Sokoto tuwo a ƙwarya. Shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Murtala Asada ya tsokaci game da yadda 'yan bindiga suke ci gaba da cin karensu babu baka, hatta kai ga suna ɗibar wato 'yan ɗaukar amarya, a kamar ƙawayen amarya masu rakiyar amarya, su tafi da su cikin jeji. Suna kama mutane su nemi kuɗin fansa, a ba su kuɗin fansar, kuma ƙarshe su kashe mutane. Duka a cikin jihar da take da sojoji, take da 'yan sanda, ake wa gwamna jiniya, ake ba shi tsaro da kariya a cikin gidansa. Ba ma wannan shine abin takaici mafi girma ba, babban abin takaici shine yadda ita gwamnati idan ka fito ka caccake ta kawai sai ta sa a kama ka. Yayin da 'yan bindiga sun ƙi kamuwa, amma wanda zai suka ga gwamnati akan rashin kulawarta da haƙƙin talaka, shi kuma dandanan sai an kama shi. Menene yasa gwamnati ta samu dama take aikata hakan? Sheikh Murtala Asada ya alakanta hakan da sakacin al'ummar jihar Sokoto. Ya kwatanta su da al'ummar jihar Zamfara, duk da yake akwai matsalolin tsaro wanda ba ma da jimawa ba an je wani ƙauye a Zamfara ɗin an kwashi sama da mutum 40 an tafi jeji da su. To amma dai da sauƙi akan Sokoto a cewa Malam Murtala Asada, saboda su al'ummar jihar Zamfara suna da 'yan adawa. Malam Murtala ya tike da yin baƙaƙen addu'o'i ga gwamnati, kama da kan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da gwamnatin jihar ta Sokoto, matuƙar ba masu shiriwa ba ne. Ya roƙa musu shiriya, ya kuma roƙa musu Allah ya musu hukunci matuƙar ba masu shiriwa ba ne. Da sauran muhimman maganganu da ya yi a cikin bidiyo mai a takaitacce mai kimanin minti 6.
Muna ishara shine abin da na saba yi muna ishara da shi, mu taimaka ma ƙasa da addu'a. Ƙasan mu tana fuskantar ƙalubale, jihar mu ta Sokoto tana fuskantar ƙalubale. Tsakani da Allah, 'yan ta'adda suna nan suna kashe mutane babu kama hannun yaro, suna nan suna ɗaukar mutane suna tahiya da su, a biya kuɗi su kashe mutane. Tsakaninku da Allah, wannan ta'addanci bai kamata shugabannin da Allah ya jibinta ma ba. Shugabanni fa suna da abin da suke iya yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi ya ce la zawalu dunya ahwanu ala Allah min qatl rajulin muslimin. Duniya ta gushe, a yi girgiza, duk duniya ta rugushe, ya hi sauƙi wurin Allah daga kashe mumini guda, mutum guda a kashe shi. To ku dibi abin da ka faruwa. Musamman ɗauki misali da jihar mu ta Sokoto. Yanzu fa arewacin Najeriya, jihar Sokoto na cikin jihohin da an kafi ko ina kashe mutane. Zamfara da kuke gani ana kashe mutane, amma abin da suke samun sauƙi, suna da 'yan adawa masu hitowa suna magana. To jihar Sokoto da ka hito kai magana, sai sabbe ya sa a wuce da kai. Yanzu yana sa a yi awon gaba da kai. Don shi kun ga mafi yawan mutane sun yi shiru. Shekaran jiya nan cikin Sabon Birni Local Government, kun dai san Sabon Birni ko? To nan cikin ƙauyen Sabon Birni, shekaran jiya amarya da 'yan matan amaryar ta 'yan ta'adda sun ka ɗauki. Tsakaninka da Allah, ka kaddarta ɗiyarka ta an ɗaura mata aure, za a kai gidan mijinta, Bello Turji ya tura yara ne su ɗauko mai ita, wai shi kenan kuma kamar ba a yi komi ba. Kuma wai shi Fir'auna wannan zamani, wai ba a magana. Da kayi magana sai ya ce ma jami'an tsaro a kamo ka. In an kaga kamo ka bai, a tura ma 'yan ta'adda su zo su gaba ya gare ka. Muna roƙon Allah, wannan hali da muke ciki, Allah ka yi muna sauƙi. Haka ƙauyen Gwaranyo ma haka sun ka zo shekaran jiya sun haka kashe mutane. Yau ma a cikin Raba Local Government, ƙauyen Gandi, abin da sun kawa mutane kenan. Ga jami'an tsaron mu na, wallahi jami'an tsaron mu an maishe su 'yan rai banza. Ku diba yadda ake wa jami'an tsaron mu ta'addanci. Muna roƙon Allah ya kawo muna mafita, muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi. Ya Allah, gwamnatin ga ta Bola Tinubu, Allah ka yi muna maganinta. Ya Allah, in suna da rabon shiriya, Allah ka shirya su. In ba su da rabon shiriya, ya Allah, ka yi wa'azi da su Najeriya. Ya Allah, ka gwadi ikon ka ga gwamnatin Bola Tinubu. Ya Allah, muna roƙon ka, tsohon ga, ya Allah, kai ka kwaci mulki, ya Allah, ka amshi mulki gare shi. Ya Allah, azabar da yake gana ma 'yan Najeriya da shi da mukarabbai ne, Allah ya sa su gane. Ya Allah, in ba su ganewa, Allah ka jarabe Su da sun mulki, ka hana musu mulki. Ya Allah, muna roƙonka, 2027 kuɗin da suka ganin sun tara, ya Allah, ka nuna ma duniya su ka kashe su. Ya Allah, ka sa ko da 12 na rana ka yi sun faɗi. Ya Allah, ga gwamnatin jihar Sokoto nan ta mace mutane ko kaka. Ya Allah, wanda sun ka mace mutanen Sokoto, Allah ka mace su. Ya Allah, duk halin da sun ka samu, Allah ka sa su ciki. Ya Allah, halin da muke ciki, kai ka iya yi mana magani. Allah, babu mai iya mana magani. Ya Allah, ka yi mana magani. Ya Allah, ka agaji mutanen Raba. Ya Allah, ka agaji mutanen Sabon Birni. Allah, ka agaji mutanen Isa. Allah, ka agaji mutanen Gudu. Ya Allah, waɗannan mutanen suna cikin mummunan hali, ko mutanen su in sun yi magana sabbe ne ya sa a kai su gidan yari. Ya Allah, kai ka magani. Allah, ka yi magani ne. Ya Allah, in yana shirywa, Allah ka shiryar da shi. Ya Allah, in bai shirywa, Allah ka kare shi ga tsara. Ya Allah, in bai shirywa, Allah ka kare shi ga tsara. Ya Allah, ka yi wa'azi da Amadun Alu. Ya Allah, ka yi wa'azi da Amadun Alu. Ya Allah, kai adda izza, kai adda mulki. Allah, in yana shirywa, Allah ka shiryar da shi. Allah, in bai shirywa, Allah ka sa kafin 12 na rana ya faɗi. Ya ku al'ummar jihar Sokoto, abinda nake faɗa muku, ba ku da 'yan adawa. In lokacin zaɓe wani ya tawace muku ɗan adawa na, ku bashi kashi. Ya ana kashin ku, babu kun ga wani ɗan adawa da ka magana, duk sun koma. Don Allah, ba ku iya tunkarar wanga Fir'auna, ku ba siyasa mana. Ai kamata yayi ku tunkare shi, ko ba don Allah ba, dole ya tashi yayi wani abu. Amma wallahi ina tabbata muku, 'yan adawa Sokoto ba su da amfani. Kawai abinda sun kai kwancin su, suna jiran sai lokaci ya karato sai su sheko ga mu. Mu za mu koma wa mutane bayanin ku irin bayanin da mun kai. Mu abinda muka ce, halin da aka ciki yanzu, wallahi da ɗan Sokoto da ɗan Zamfara da ɗan Katsina ya kamata su yi hankali. Waɗannan 'yan siyasa ba maslaha suke nufi ba, domin duk wanda ka nufin maslaha bai ganin ana kashin al'umma. Yanzu kuna tsammanin gwamnan Sokoto, inda irin 'yan adawar Zamfara akwai, yana ƙyale mutane ana kashe su haka? Wai ya dawo nan cikin gari inda duk ya dan sheka sai shi dan tara 'yan mallamai haka, ya dan ce ai addu'a, kawa azzalumi addu'a. Wallahi ko kawa azzalumi addu'a, Allah bai ansa, don rena ma Allah wayo na. Kaga mutum yana zalunci, ya saci kuɗin jiha. Yanzu ku kalla, ana cewa an ba local government dama. Ƙarya ɗaya ta, babu local government ɗin da ka iya tsayi da ƙawahunta. Yadda an ka turo ma local government, haka gwamna ya sa wasu can a koma dawo mai da kayan, illa abin da ya ga dama ɗaya kai. Muna roƙon Allah ya shirya shi. Ya Allah, ka shiryar da gwamnan jihar Sokoto. Ya Allah, ka aza shi ga hanya madaidaiciya. Allah, in yana shirya, Allah ka sa ya shirya. Allah, in bai ganewa, Allah ka yi muna magani ne. Jama'a fa, na faɗa muku, ko Fir'aunan zamanin Annabi Musa ya taimaki mutane ne. Waɗanda sun kai adawa da Fir'auna na zamanin Annabi Musa su sun ka sha wahala. Yanzu wallahi da waɗanda adda gwamnati da waɗanda ka adawa da gwamnati, kunnen doki akai. Sai ka ji suna cewa ba su kuka ba mu dariya. Kuna fahimta? Don haka kana cikin gwamnati, yan uwanka na ganin ga kanan cikin, kai baka san bisa garwashin wuta. Kamata yayi tsakani da Allah, ƙuri'a ka san ita yancinka, kawa gwamna aski. Don dai ni na san ɗan gabacin Sokoto ko hauka yayi magana ya jefa ma gwamna ƙuri'a ana cikin wannan hali bata taso ba. Kuma don Allah, ina yan social media? Ina yan social media na gabacin Sokoto? Ko babu komi, ku kwaci incin yankin ku. Gwamna ko bai yi komi ba, yayi yunkuri, gwamnatin tarayya tasu ta, yana da dama na ya ga shugaban kasa. Kuma don Allah, duk ina sanatocin mu? Ina sanatocinmu? Ina sanatan Sokoto ta Kudu? Ina sanatan Sokoto ta Tsakiya? Ina sanatan Sokoto ta Gabas? Me amfanin su? Ba a taho ana raba wa mutane 50,000, 100,000, mutum ya tafi daura aure ya aje bandon na yan 200 ba saboda ya rena muku wayo, wai ana nuno shi wai bakaki bakaki. Allah ka kada bakaki. Wai ya aje yan 200, wai 200 shi ka ba mutane. A'a, ga matsalar da ka damun mu, mi kun kai? Wallahi waɗannan sanatocin abinda annan suna yi ba shi an ka tura su ba. Abinda mun ka tura ko ku kama rabon 50,000, 100,000. A abinda muka so mu ji, sanatocin Sokoto sun tashi majalisa sun buɗe wuta cewa halin da aka ciki jihar Sokoto, ana na ana kashe mutane babu dare babu rana, ko dai ba ka ɗau mataki, ko mu gangama mu bar jam'iyyar ka tunda ba jam'iyyar manzo Allah ta ba. Amma kullum kun ƙyale, iyaka ku dawo, in kun dawo wai za a tayi tarban wani. Don Allah, akwai lalacewa kamar wanda a cikin halin da dan jihar Sokoto yake, wai ka gane gidan wani dan siyasa? To da sun kai muna mi? Mu da APC da PDP babu abin da sun kai muna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ba tsoron ɗauri, an ɗaure mu da kuma ɗaurin kabari na jiran shi muka fi tsoro, ba ɗaurin mutum ba. Sarkin yawa in duk ɗaya muku tuni ya fi sarkin ƙarfi. Idan ba ku kuka sai da 'yancin ku ba, ba wanda zai yi ciniki da ku. To amma komai a hannunku yake, musamman 'ya'yanmu maza matasa. A gurin ku matsala sai ku ce mace ita ce take karɓar taliya. Ai ba taliya ce ta yi zaɓen nan ba. Magana ta gaskiya, inda ake zaɓe a Najeriya ba na taliya ba ne. Magana ce ta hanyar, magana ce ta kotu, magana ce ta soja da ɗan sanda. Ko kuna so ko ba ka so, shine gaskiya shika-shikan karɓar mulki a Najeriya. Ka fada ka ɓauce ka gudu.
Abin da muke faɗa da abin da shi shugabanmu ya ce, mu fa wannan ba mun yi ne don kanmu ba, mun yi ne don mu tura matasa. Abin da muka ce kenan. Ban ai shi isa muka ce Youth Northern Star Youth. In kun duba, ba cewa muka yi ta mu bace. Saboda haka mu ma ɗin wannan tafiyar ai ba tafiyar mu bace. Kamar yadda ya ce, me muke buƙata? Me muke buƙata? Duk rahama da Allah zai mana ya mana. Saboda haka na to ai su ne mafi yawa ma a cikin mu wannan movement. In ka ɗauke ni, kusan mu biyu ko uku ne kawai da tije a cikin wannan movement. Duk sauran matasa ne, duk sauran matasa ne. Saboda haka ba mu yi dan kanmu ba, mun yi ne dan matasa. Saboda haka kuma na yi maganar tafiyar matasa ai a cikin speech ɗina akan cewar za mu duka liaising da su. Su kuma waɗannan suna ƙoƙari ƙwarai da gaske. Abin da isa nake ganin ƙoƙarin su, saboda suna cin duniyar gwamnati, suna kyamatar zalunci da ake. Kuma su ne, ina ga su ne ma na farko da suka fara tsayawa ma yaranmu waɗanda dan sun daga tutar Rasha aka je aka kukkulle su, aka yi musu wannan. Su sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Saboda haka za mu ci gaba da liaising da kuma ku duba dan raini, akwai waɗanda Tinubu na London suka ɗauki takardar neman a raba Najeriya, suka je fada shugaban ƙasar Ingila a lokacin da Tinubu yana Ingila, suka ce sun je buƙatar a raba Najeriya a yi musu ƙasar kansu ta Oduduwa, amma ba a ce musu komai ba. Amma yaran mu kawai don sun ɗaga tutar Rasha, ba su ma san menene ba, ba a nemi mai isa suka ɗaga tutar ba, ba a nemi wa isa suka ɗaga tutar ba, ba a nemi wa ima sa su a wannan kiblan ba. Haka kawai dan an raina ɗan arewa ba shi da abin nan, aka je aka kukkulle su, aka yi musu wulaƙanci. Subhanallah. Saboda haka wannan ƙungiya, duk da ba mu zauna da su ba, amma muna amanna kuma muna jinjina musu da ƙoƙarin da suke yi. A gaba na san komai daren daɗewa za mu haɗu, za mu yi aiki tare, tun da dai ƙibla ɗaya ce. Allah Ubangiji ya ba mu nasara. To adawa ita ce ɗaya daga cikin dalilan yin demokuraɗiyya. Idan ba adawa, to ƙarya ake, ba demokuraɗiyya ba ake ba, kama karya ake. Na biyu kuma shine muhim, shine shin ita kanta gwamnati don me yasa ake gwamnati? Ai ana yin gwamnati ne don a kare dukiyoyi da rayukan al'umma, kuma a biya musu bukatunsu da dukiyar ƙasarsu. To idan shi ne mulki, ya kamata ko da yaushe ku gane cewa in baka zungure shi ba, ba zai gane ba. Saboda abubuwa wani ko yana so ya yi tsakaninsa da Allah, wato abubuwa sukan shiga su rikita shi, saboda wannan na neman wannan, wannan na neman wannan, kuma 'yan fada su fi ƙarfinsa. A Ingila, inda muka fara ɗaukan irin demokradiyyarsu, akwai abin da ake kira shadow ministers. Idan da akwai minista na mai ko minista na tattalin arziki ko na health a gwamnati, to jam'iyya ta adawa ita ma za ta sa minista daidai da ministan da gwamnati ta sa. Shi ne ake kiransa shadow minister. Shi aikinsa kawai shi ne ya dinka cin dunduniyar ministan da ke kan mulki. To wannan shi ne demokradiyya. Amma mu nan idan ka tashi ka ce gwamna ana shan wuya fa, sai ya ce a je a kulle ka. Ko kuma an ka ce shugaban ƙasa abin da kake ba daidai ba ne, Sai ya sa 'yan barandansa su zo su kulle ka. An wayi gari cewar wato hukumomi da jami'an tsaronmu sun zama ba tsaron dukiya da al'ummar Najeriya suke ba, a'a, bambaɗanci kawai suke wa mai mulki. To ko ba za mu yarda da wannan ba, dan ƙasar mu ce. Kuma ku gane cewa mu a nan ba ma tsoron ɗaure. An ɗaure mu da, kuma ɗaurin kabari na jiran mu. Shi muka fi tsoro, ba ɗaurin mutum ba. Wai Shata ya ce, ko ka kashe ni ba ka hana ni shiga aljanna. Sannan akwai To ina so kowa ya gane, a dukkan lokacin da ake neman haƙƙi, haƙƙi shine ka nemi haƙƙinka, shine 'yancinka. Neman 'yanci ba na rago ba ne. Yaƙi akan neman haƙƙinka abu ne wanda Ubangiji ya ɗora a kai tun kafin kanmu, tun kafin mu zo duniya. Wato dokar farko da Allah yi bayan ya daidaita akan karagarsa, sai ya hana kansa zalunci. Kaga dokar da aka fara yi kenan. Ya kuma hana zalunci a tsakanin abin da ya halitta. To saboda haka kenan kaga tun farko kuma a tun da Allah ya halicci ɗan adam ya san zai yi zalunci. Saboda haka akwai azzalumai, akwai waɗanda kuma yaƙan zalunci suke. A tsakaninsu kuma akwai munafukai matsorata. To waɗannan su ne kuke cewa za su shigo, ai mun san dole zai sun shigo. Wannan haka tafiyar ɗan adam yake. Ɗan adam mai tsananin son kansa ne, amma ƙalilan ɗinmu Allah ya ce zai ba mu nasara a kansu, amma sai mun yi imani. Menene imani? Jajircewa. Saboda haka ƙalilan ɗinmu a nan za mu ci gaba da jajircewa. Mun san za a shigo mana. A waɗanda muke so ma mu taimaka su ne za su fara ba wa kuɗi su je su zazzage mu. Alhamdulillah. Muna yi musu marhaba. Mun san za ta faru. Amma wannan mu ba zai hana mu yin abin da za mu yi ba saboda ci gaban Arewa da ci gaban ƙasar mu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.